Akwai kuma wata gagaruman nasarar ita ma da muke cikinta.
Alhamdulillah.
Nasarar shine, a baya irin masu maganganu na cin mutuncin manyan malamai, to sun fara gyara harshen su. Bari ka ji. Da ka ji irin bayanin da wannan malamin yake, bari ka ji.
Su kaji waɗannan 'yan bindiga na muku wata abin nan, waɗannan 'yan bindiga, idan za ka ga mutum 1000 a cikinsu, 999 a jikin bindigarsa akwai hoton Inyasi da Tijjani. Eh, a yi haƙuri, 'yan Tijjaniya ne waɗannan 'yan bindiga. Idan ka ga mutum 1000, 999 a bindigarsa akwai hoton Tijjani da Inyasi. An gane ai.
To wannan tsohon alkawari ne, bayanin shi na tsohon alkawari. Bari ka ji sabon alkawari da suka ji wuta. Bari ka ji sabon alkawari.
Yanzu misali, sai in zo nan in zauna zan yi karatu a matsayin ɗan ƙaramin almajiri, sai in ce zan yi raddi ga Sheikh Sharif Saleh, mufti na Najeriya, zan mai raddi. Ina zauna ne in wa Sheikh Sharif Saleh raddi? Wannan ba rashin kunya ba ce? Ko da baya Izala, wannan shine tarbiyya. Dan baya Izala sai in zauna ce zan mai raddi? In ma raddin za a mai, ba malamai daidai shi? Ko kai gidanku ba babba? Eh, gidanku ba babba?
To alhamdulillah, kun ji sabon alkawari da suka ji wuta. To yanzu wannan tsarin ni daɗin shi da ke ji, saboda haka idan yanzu gyara ne kuka kawo, to ai ana sulhu, ana gyarawa. Idan kun gaji da wannan cin mutuncin, to a zo mana a yi tsari, hatta hukuma ma a kai mata a rubuce cewa a koma wa'azi irin na da, iyaka sai a faɗi halak da haram, shan giya haram, caca haram, zina haram, abubuwa na haram a riƙa faɗi a wa'azi, kan wanda ya ƙara ambata kowace ƙungiya. Mu shafa muku lafiya, ku shafa mana. Ya zama a wa'azinku ba ku ƙara ce mana 'yan Kala Kato, mu ma ba mu ƙara ce muku masu ƙaryar sunna. Ya zama ba mu ƙara ce ma wani tunkuza, ya zama ba mu da wani a ce kwatakwale arnan Togo, ba mu da wani da za a ce wannan ai malam Gizo mai tatsuniya ne. Ya zama kuma ba ku ƙara ce ma wani ɗan bidi'a, ba ku ƙara ce ma Shehu Tijjani ɗan bidi'a ne ko Shehu Ibrahim. Ya zama ba ku ƙara cin mutuncin bayan Allah, shi kenan a zauna lafiya. Kawai da an ja aya sai a ce to ƙarya haram, caca haram, haka ake wa'azi asali ai.
Haka yake.
Ba a san wa'azi da cin mutuncin mutane ba. Abinda aka san wa'azi kawai, mai wa'azi ya zanna ya ce to cin riba haramun ne, caca haramun ne, shan giya haram ne. To mu koma irin wannan wa'azin mana. Ya zama ba ku ƙara kallon wani ɗan ɗariƙa ku ce mai ɗan bid'a ne. Ba ku ƙara faɗin maulidi, tunda ba ku yin shi, ba ku yarda da shi ba, to ba sai kun faɗi sunan shi ba, ba ruwanku. Salatul Fati da Jawahirul Ma'ani ba ruwanku da su ba, ba ku yarda da su ba, to kuma faɗin su. Ni ma ban ƙara faɗin Bukhari, ban ƙara faɗin Muslim, ba ruwana. Kawai sai dai in ja aya in fassara, inda aka ce giya haram in faɗi, inda aka ce caca haram. A koma wa'azi na Allah da Annabi irin na da. Shikenan ai sulhu, mu kai mu hukuma wannan abun a rubuce. Duk wanda ya ƙara faɗin sunan wani wata ƙungiya a hukunta shi.
Ba raddi.
Ba wani maganar raddi, kawai ku zo ku ja abin da ke cikin aya ku fassara, abin da ke cikin hadisin ku wanda kuka yarda da shi ku ja ku fassara, shikenan. Amma kan mu ji sunan Shehu Tijjani tunda babu shi cikin hadisi, kan mu ji sunan Shehu Ibrahim tunda babu shi cikin hadisi, kan mu ji sunan Salatul Fati, kan mu ji sunan Maulidi, kan mu ji kun ce tatsi ne ko Kala Kato. Duk wannan abin ya zama babu, shikenan, ciki lahiya baka lahiya. In kuna iyawa, bismillah. To ka san matsalai da ka cire wannan ƙungiyar ta mutu.
Haka yake.
A ce an cire cin mutunci, an cire maula, an cire wulaƙanta jama'a, shikenan ba ƙungiya.
Ba ƙungiya.
To yanzu zan na karatun su ce mi?
Haka yake.
Arama.
Gaskiya ne.
Arama, sun mangaru.
Sun mangaru.
Sun mangaru ko?
Alhamdulillah.
To bari mu gangara, arama.